Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau daga cikin ire-iren auren Hausawa shi ne auren siliki. Akan kira sa da auren silikiti. Irin wannan aure, aure ne da kan wakana a tsakankanin 'ya'yan da ke da jinin sarauta. Ma'ana, akan sami ɗan da ke da jinin sarauta da kuma macen ko kuma 'yar da ke da jinin sarauta, sai aure ya wakana tsakaninsu. Wato ana iya ɗaukan namiji daga wata masarautar wanda kuma ɗan jinin sarautar wannan masarauta ce, sai ya auri wata daga wata masarautar daban, ya kasance ita ma tana da jinin sarautar tare da ita. Kenan kai tsaye za a iya cewa ɗan sarkin wata masarauta da 'yar sarkin wata masarautar. Haka kuma yana iya wakana tsakanin ƙila 'yar wani waziri na wata masarautar da ɗan wani waziri na wata masarautar. Yana iya yiwuwa a masarautu daban-daban kenan. Haka kuma zai iya kasancewa a cikin masarauta guda, wato a samu kamar auratayya tsakanin ɗan sarki da 'yar waziri. Abin da kawai ake buƙata ya kasance daga cikin 'ya'ya mazan da kuma 'ya'ya matan da aka gudanar da auren tsakaninsu akwai jinin sarauta tattare da su. Ana buƙatar za a ga cewa kowanne daga cikinsu yana tunƙahon cewa shi fa ba ɗan talaka ba ne ko kuma 'yar talaka ba ce, takan kasance akwai jinin sarauta tare da ita. Haka kuma irin bukukuwan da akan gudanar a irin wannan auratayya, za a ga cewa bukukuwa ne masu alaƙa da jinin sarauta kai tsaye. Za a ga cewa babu nau'in gazawa ko kashi a cikin ire-iren bukukuwan da ke wakana a auren siliki ko kuma silikiti kamar yadda muka ambata. A nan zan dakata cikin wannan shiri, mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun. Na fata za a ci gaba da liking, za a ci gaba da sharing, za a ci gaba da subscribing domin samun ɗorewar wannan tashar mai albarka da kuma amfani. Na gode.